Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na Annahjul Hamid TV. Idan ba a manta ba, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi kakkausar suka ga wani sadaukarwa a cikin littafin Sha'iru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wadda mawallafin littafin Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya yi ga babban malamin shi, wato mai ba da fatawa na Najeriya, wato Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Hussein, inda yake bayyana cewar ya sadaukar da littafin zuwa wanda da ka gan shi za ka tuna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda kyawawan ɗabi'unsa da koyinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kasancewarsa babban masanin ilimin hadisi. A yau babban limami a ɗaya daga cikin masallatai a Abuja, wato Imam Munir Adam Koza, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan almajiran Professor Ibrahim Ahmad Maqari, ya fito ya bayyana dalilinsa da ya sa aka ji shi shiru, bai mai da martani game da dambarwan da take faruwa ba a kan wannan al'amari. Ya ce tun da daɗewa Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya taɓa umartar shi da cewa ba yi da buƙatar a dinga fitowa ana ba da kariya a kan shi, domin Allah tabaraka wa ta'ala shi ne zai ba shi kariya. Saboda haka wannan dalilin ne ya sa ya fito a siga ta yin nasiha ga babban malamin Profesa wato Sani Umar Rijiyar Lemo kan cewar ya ji tsoron Allah ya daina irin wannan. Don haka cikin tattausar wato murya da kwantar da kai da yin nasiha ya isar da saƙo a taƙaice ga shi babban malamin, wato Malam Sani Umar Rijiyar Lemo, akan cewar irin wannan bai dace da shi ba, kasancewarsa dattijo mai furfura, kuma musulunci ya yi umarni da girmama dattijo mai furfura. Kuma ya bayyana wa 'yan uwa wanda suke jiran a ji martani daga bakinsa dalilinsa na cewa martanin nan ba zai samu ba, sakamakon Profesa Ibrahim Ahmad Maqari ya ce bai da buƙatan in an taɓa shi ko an zage shi a mai da martani, domin Allah tabaraka wa ta'ala shi ne zai ba shi kariya. Don haka ga jawabin daga bakin Imam Munir Adam Koza.
Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da sake haɗuwar mu a wannan lokaci, wanda zan yi ɗan tsokaci na takaitaccen lokaci akan abin da yake faruwa da Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, hafizahullahu wa ra'ahu wa amadda zillahu bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. A ba raddi zan yi kowane ɗan izala ba akan Maulana Professor Ibrahim Maqari, saboda dalili guda ɗaya. Akwai wani lokaci da wasu karnukan haushi na farauta suka taso suna haushi, makiya waɗanda ba munsifai ba suka taso akan wasu maganganu na Maulana Professor tun baya da kusan shekara 2 ko fiye da haka. Sai na niyya zan yi raddi a kai, zan fito in fayyace gaskiyar abin da suke tuhuman Maulana. A lokacin an ɗauko wata magana ne ana rawajawa cewa wai Maulana Professor yana cewa wai Shehu Tijjani ya fi Imam Malik. Wannan magana duk 'yan uwa sun san lokacin da aka yi ta wannan surutan. Na fito zan magana, na fara kenan kamar haka a Facebook. Ban san ya aka yi wani ya kira Maulana ya faɗa masa ya aka yi, kawai sai na ji kiran shi. Sai ce mun yi aka rawa kallawo, na ji abin da aka ce kana ƙoƙarin yi. Sai ce amma dan Allah ni ina so in faɗa ma wani abu. Ba na buƙatan kowane mutum ɗaya Ya ce zai yi raddi a kaina ko zai kare ni. Ya ce ku bari Allah zai kare ni. Abin da ya faɗa mun kenan. Ya ce kar a yi, kar a yi, ku bari Allah zai kare ni. Abin da ya faɗa mun. Dole na yanke, na yi deleting. Tun wannan lokacin ‘yan uwa suna ta bibiya, wasu lokuta a kira ni a ce ai wane ya ce kaza akan Maulana Professor, ba mu ji maganan ka ba. Wannan ne dalili. Da kanshi ya kira ni ya ce ba na buƙatar mutum ɗaya ya ce zai yi wani abu dan ya bani kariya. Ya ce ku bari Allah zai bani kariya. To wannan ta sanya yanzu ma ba raddi zan yi ba, illa iyaka shawara zan bai wa su waɗanda suke yin wannan abin. Shi yasa na ce Professor Makari zalikal mazlum, wato Maulana Prof mazlum ne wallahi, al'umma sun zalunce shi kuma suna kan zalunta shi. To amma su azzalimuna din, waɗanda suke yin zaluncin, su zan ba shawara. Ba zan kare wannan mazlum din ba, domin ya faɗa da kanshi, ni ya faɗa wa wannan, ya ce ku bar ni Allah ne zai bani kariya. So kariya Allah ta wadatar daga kariya kowa. Wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alim min al-utmi. So ba kariya zan ba da ba ko ƙoƙarin a barrantar da janabin Maulana Professor, shawara zan ba da. Yanzu idan masu yin wannan abubuwan, abin da yasa yanzu nake magana, saboda wani babba daga cikin izala, da kowace irin girmamawa ina girmama Prof Sheikh Sani Rijiyar Lemu saboda dalilai da yawa. Dalili na farko, dattijo ne ma'abocin furfura. Don haka dattijo ma'abocin furfura, mu a tarbiyyar da aka ba mu za mu girmama shi, ko da shi ya yi kuskure. To zai zama ni dai ba zan iya sakin baki a kan shi ba gaskiya, ko ba komai ya rigaye ni a rayuwa, kuma ni ina da itikadi musulmi ne, ina da itikadi malami ne. So a matsayin shi na mai furfura, musulmi, malami, duk ɗaya daga cikin ukun nan za su iya ba shi kariya daga harshe na. Furfurar shi, Allah da kanshi yana jin kunyan masu furfura a musulunci, balle Munir. Sannan kasancewar shi musulmi kawai ya zama wajibi ya kuɓuta daga harshe na. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. So kuma kasancewar shi malami, yana da wannan girman na ilimi da Allah ya bashi. To amma duk da haka, da dukkan girmamawa, Professor Sheikh Sani Rijiyar Lemu, ya kamata ka ja girmanka idan za ka yi magana. Ba mu ce kar ka canza munkari ba in ka gan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta mana wannan aiki: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Ba wanda ya ce kar ka gyara munkari, amma professor, da dukkan girmamawa, ya kamata kafin ka gyara munkari ka tabbatar munkari din ne, ka tabbatar munkari din ne. Yanzu abin da Maulana Professor ya faɗa a cikin littafin da ka ɗauko kana faɗi, cewa ya yi ihda'in wannan littafin zuwa ga shehin shi Maulana Sheikh Islam Abil Makarimi Al-Sheikh Al-Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu wa ardahu annabihi, ya ce ilal ladhi tarahu fatakhalul habiba al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Profesa, na san kai malami ne, ka san ma'anan khayal. Sai ka ce wai ka tashi fassarawa, sai ka ce wai profeso ya ce wai ya yi hadiyar, ya sadaukar da wannan littafi zuwa ga wanda in ka gan shi ka ga Annabi Muhammad. To ban sani ba, kila ko a wani lungu-lungu na ilimin da kai khayal yake iya zama cewa kaga, amma mu abin da muka sani a ɗan ƙaramin ilimin mu, shi abin da ake cewa khayal shine abin da za ka riƙa surantowa ƙwaƙwalwarka, ka riƙa kaman ka gan shi amma ko baka gan shi ba. Abin da za ka riƙa ganin khayal ɗin shi kamar taif, shine wanda Shehu radiyallahu anhu yake faɗa mana ko a cikin diwani, yake cewa khayalun sara am halla taibata kaulahu shamamtu arijal Hashimi fa arrihu. Ka gani, khayalun sara am halla taibata kaulahu. Ka san dai ba zai yi ba a ce ga kaulaha ta tashi ta sauka Madina da kanta, kaulaha ta sauka Madina, amma sai Shibran ya ce gashi ina gani Kaman ga Kaulaha nan ɗin gurungum ta tashi ta sauka Madina. Kaga wannan abun ai ba za a ce gani ba, khayal. To irin wannan abun shi ake cewa khayal, amma za ka iya jin shi a ranka kana surantawa kaman ga ka a wuri kaza, alhali ko baka je wurin ba, baka wurin. Kaman ga wani a gaban ka, alhali baya wurin. Shine khayal. Kamar yadda a wani wuri shewa ke faɗa, tunda malaman fassara, malaman Larabci suna fassara khayal da taifun, ko a wani wuri na ce a taifun sara am anna rakbi yammama mawatin khairin nasi lisayri sammama, fa hal ya tura anni uniqu bi babihi, ko wa amshi bi ta'dibin litaha musallima, ko taif shine irin wannan duka. To professor, dan Allah, a matsayinku na jagorori na wani ɓangaren al'umman da suka ba da amana a hannunku, ba abin da ya kamata ku yi ba ne. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kuna da bambancin fahimta da professor, kar wannan ya sanya ba a yi masa adalci ba. A yi wa Professor Makari adalci, bai faɗa ba dan.